Shahararren malamin addinin musuluncin nan daga jihar Sokoto, to Sheikh Bello Yabo Sokoto, ya fito ya nuna ɓacin ransa tare da yin kaca-kaca da shugaban ƙasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari akan yunkurin canza kuɗin ƙasar ta Najeriya wato naira 200, 500 da kuma 1000. Malam dai ya fito ya nuna irin nashi ɓacin ran, haka zalika ya ba da tarihin lokacin da Buhari ya ja mutane da dama suka yi asara tun a mulkinsa na farko a bisa taurin kai irin na shugaban ƙasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari. Kazalika malamin ya ƙara bayyana irin yadda Buhari ya sa ba ma iya 'yan Najeriya ba, ya sanya ƙasashen Najeriya da ƙasashen duniya da dama suka tabka asara akan canza kuɗin ƙasar ta Najeriya da aka yi. Haka zalika da kuma dalilan da ya sa ƙasashen duniya suka daina karɓan kuɗin Najeriya. Duk dai ashe Buhari ne ya yi silan tashin dala tun a wancan lokacin, kuma kazalika ashe Buhari ne dai ya sa aka daina karɓan kuɗaɗen ƙasar ta Najeriya a sauran ƙasashen duniya baki ɗaya. A sauraro, don Allah muna so da ku gyara zama tsab domin sauraron cikakkun rahotannin kuma irin furucin da malam ya yi game da canza kuɗin da ake yunkurin yi, ko kuma mu ce aka riga da aka yi, lokaci kawai ake jira. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, muna so don Allah da ku danna mana subscribe gami da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Shahararren malamin addinin Islama Sheikh Bello Yabo daga jihar Sokoto ya fito ya nuna ɓacin ransa akan wannan yunkurin da aka yi na canza kuɗin Najeriya a karo na biyu a ƙasar ta Najeriya. Kuma duk dai yunkurin da ake yi na canza kuɗin a ƙasar ta Najeriya, duk dai shugaba guda ɗaya ne yake aikatawa, wato shugaban ƙasar na yanzu Muhammadu Buhari. Sheikh Bello Yabo Sokoto ya fito ya nuna ɓacin ransa da kuma kira ga malamai akan cewa su daina kira ma ga Buhari, domin shugaban ƙasar ta Najeriya Muhammadu Buhari ya kasance mutum ne mai taurin kai, wanda idan ya yi gaba ba malukin da ya isa ya sa shi ya juyo baya. Kuma kazalika malamai suna ɓata yawun bakinsu ne, domin an riga da an bugo kuɗin tun daga hotunan kuɗaɗen suna yawo a kota ina, ba yadda za a ce cewa Buharin zai dakatar, tunda an riga da an fitar da maƙudan kuɗaɗe wurin ganin an buga wa'incan kuɗin. Don haka ma bai kamata malamai su ringa jan hankalin Buhari ba, kamata ya malamai su ringa jan hankalin talakawa da kuma waɗanda abin in ya aka aikata hakan abin zai shafa, domin su yi gaggawar canzawa. Haka zalika malamin ya ƙara bayani akan cewa duk da gwamnatin tana bayani ne za ta yi hakan ne sakamakon wasu da dama sun tara kuɗaɗe sun tara a gida, za a yi hakan ne domin a karya wasu. Malamin ya ce kawai wannan soki buruɗu ne, ba wai masu kuɗi za karya ba, ko kuma mu ce waɗanda suka saci kuɗin gwamnati, kawai talakawan Najeriya za karya. Amma malamin yake ba da misali kamar haka. Ya ce na farko mutum yana da kuɗi kimanin naira biliyan 1 a aje a gida, haka zalika kai kuma kana da naira 100,000. Shi wannan mai biliyan 1 zai kira manajan banki nan take ya ce mai yana so a canza masa naira biliyan 1nsa. Haka zalika idan aka canza, manajan ya ɗauki naira miliyan 300 shi da yaransa. Kai ta ya za a ce mai 100,000 ka zo ka ce a canza ma, bayan ga wanda manajan yana ganin zai ƙaru kuma kazalika zai samu? Malamin ya ƙara jan hankali akan cewa shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari tun a wancan lokacin ba ƙaramin gigita ƙasar yayi ba sakamakon taurin kansa, domin ko a lokacin da aka masa juyin mulki an ce cewa taurin kansa yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka masa juyin mulki. Sakamakon shi dai duk abin da ya sa a gaba ba malukin da ya isa ba shawara, sai kawai abin da zukatansa suka aikata suka ayyanar masa shi yake aikatawa a zahiri. Domin idan aka yi duba tun a wancan lokacin kafin Buhari ya hau mulki, har ma ya hau kafin a canza kuɗin ƙasar ta Najeriya a karo na farko, idan kana da kuɗaɗenka da su zaka je airport ka biya kuɗin jirgi, ka shiga jirgi ka je har ƙasar Saudiyya. Sannan duk wani abubuwan da zaka saya a ƙasar Saudiyya da kuɗin ƙasar ta Najeriya zaka biya. Haka zalika ƙasashen duniya da dama duk suna karɓan kuɗin ƙasar ta Najeriya, ba kamar yanzu da idan zaka je gurare dole sai dai ka je ka canza kuɗi ba. Amma daga zuwan shugaban ƙasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari na yanzu da kuma a wancan lokacin da ya canza kuɗi, tun daga lokacin ƙasar ta Najeriya ta shiga wani mawuyacin hali, ya sa da dama suka tafka asara, wasu zukatan suka buga suka mutu. Sannan kuma ƙasashen duniya su ma suka tafka gagarumin asara sakamakon canza kuɗin da aka yi, domin.
Ƙasashen duniya sun tara kuɗaɗen ta Najeriya, daga bisani kuma aka ce musu an canza. Kaga dole dai kuɗin ya zama musu a banza. Wannan ne yasa ƙasashen duniya suka fusata, suka daina karɓar kuɗin Najeriya tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu. Sannan kuma yanzu kuma haka zalika malamin ya ƙara nuna ɓacin ransa akan maganar cire ajami na jikin wannan kuɗin. Ya ce cewa idan aka cire sai me, tunda ba addini ba ne, kuma kazalika cire wannan rubutun Kur'anin a jikin kuɗin ba shine zai hana su bautawa Allah da kuma bin maganan fiyan halitta, wato annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Tabbas dai malamin ya ja hankali da dama, musamman ma ga talakawan ƙasar ta Najeriya, ta cewa bai ma kamata a dinga jan hankalin gwamnati ba, tunda gwamnati ta riga ta ce ta yi bajet, ta buga kuɗaɗen, ga sunan nan suna yawo a ko'ina. Bai ma kamata talakawa su zauna suna zuba ido suna jiran malamai su ci gaba da kiran gwamnati har a fasa ba. Ya ce kun riga da kun san Buhari mutum ne mai taurin kai, shi yasa ma tun asali lokacin da ya fito zaɓe ake ce cewa Buhari na yara, kuma zai ta tabbatar yaran ma sun gane waye Buhari. Malam Bello Yabo Sokoto ya ce cewa malamai kamata su mai da hankali wurin jan hankalin talakawa, domin su ne abin zai shafa. Wannan maganar idan aka canza kuɗi za a sa waɗanda suka saci maƙudan kuɗi ta ƙasar Najeriya su tabka babban asara. Malam ya ce cewa ba maganar tabka asara ga manyan da suka saci kuɗi waɗanda ake zargin ake ce cewa za a canza kuɗin saboda su. Ya ce idan aka gudanar da wannan aika-aika, to fa dole talakawa su za su ƙara shiga cikin tashin hankali da bayan Allah, musamman ma irin mutanen da suka sha wahala, wanda su dama tun asali ba su damu da ajiye kuɗaɗensu a bankuna ba. Haka zalika malamin ya ƙara bayyana, ya ce a misali za ga mutum ya je ya yi noma, ya fitar da amfanin gona ya sayar, saboda ba su saba mu'amala da banki ba ya tara kuɗaɗen nasa a gida. Jin kwatsam kawai sai a ji labarin an ce cewa an bugo wani sabon kuɗaɗe, an sa 'yan kwanaki kaɗan wanda za su zo a canza kuɗaɗen. Ba lallai ba ne idan ma kuka je bankin har kowa ya samu damar da za a canza masa kuɗin, sakamakon tunda kowa zai ɗibo nashi ne dinga kawowa banki a canza. Sai cewa tabbas talakawa su za su taɓa gagarumin babban asara, saboda su masu kuɗi ba za su taɓa tabka asara ba, sakamakon za su ba wa manajojin banki cin hanci da yaransu suna gida ma haka za canzo kuɗin a kai musu har gida, ko kuma dai sai dai a bar ku da bin layi tun daga safiya har 12 dare, daga bisani ma a ce muku dare yayi ku dawo gobe. Haka za a ta jan hankalinku har lokacin yayi. Yace kamar yadda aka yi a wancan karnin, wato lokacin Buhari, lokacin da ya hau mulki, lokacin da aka fara canza kuɗi a ƙasar ta Najeriya ta farko. Malamin ya ce cewa haka ake zuwa bakin banki tun daga safe har zuwa 12 dare, daga bisani kuma ce dare ya yi a tashi. Har sarkin musulmi na wancan lokacin na uku sai da ya kira ga Muhammadu Buhari ya roƙe shi Allah da Annabi da akan a ƙara wa'adin. Shugaban ƙasar wato Muhammadu Buhari ya ce cewa shi fa ba zai ƙara ko da daƙiƙa ɗaya ba, kuma hakan ta tabbata lokacin na yi ranar da zuwa ko daƙiƙa ɗaya ba ƙara ba, aka daina karɓan kuɗaɗe, aka bar tarin talakawa waɗanda ba su samu damar an canza musu kuɗi ba, aka bar su da asara da tarin yayin kuɗaɗen da bai da wani amfani. Malam ya ja hankali akan cewa talakawa tabbas bai kamata a dogara da Buhari ba, domin Buhari ya kasance mutum ne mai taurin kai, kuma har yanzu dai ba wai an canza wa Buhari halitta ba ne, yana nan akan bakansa da mugun taurin kan da ya saba. Masu sauraro, muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma akan batun canza kuɗin ƙasar ta Najeriya. Shin kuna ganin wannan canza kuɗin zai haifar da ɗa mai ido, ko kuma a'a za a ƙara maimaici ne kamar yadda kakanninmu da iyayenmu suka shiga halin tashin hankali lokacin da aka canza kuɗin a wancan ƙarnin? Muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin game da wannan canza kuɗin ta ƙasar mu ta Najeriya da shugaban ƙasar yake yunƙurin yi a karo na biyu.